Katsina ƙarƙashin jagorancin Commissioner of Police Idrisu Dauda Daban, PSC Daga FDC, ta ƙara yin wata gagarumar nasara. Allah da ikonsa ya ba mu nasara lokacin da ɓarayin daji a jiya kenan, 12 ga watan Maris na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 11 na dare muka samu labari cewa ɓarayi sun shiga a garin 'Yan Mama a wani a ƙaramar hukumar Malumfashi, inda kuma suka yi ta'addanci, suka kwashi shanu, kuma suna kan hanya za su shiga a dajin Rugu. A dandanan muka sanar da DPO na Kankara, kuma ya tare hanya. Allah ya ba mu nasara, muka yi musayar wuta da waɗannan ɓarayi a ciki, muka kashe guda uku daga ciki, kuma muka ƙwace shanu guda bakwai waɗanda suka sato a garin 'Yan Mama. Har ila yau a wannan dare, a area commander wanda yake kula da yankin Dutsen Ma, shi ma ya yi artabu da ɓarayin daji, kuma Allah ya ba mu nasara shi ma, inda aka samu labarin cewa ɓarayi ɗauke da muggan makamai sun shiga wani ƙauye da ake ce masa Tugu Gari a ƙaramar hukumar Matazu, kuma inda suka sato dabbobi da yawa. Kuma wannan jarumin area commander ya bi su har cikin dajin 'Yan Tumaki, inda ya yi musayar wuta da su, ya kashe ɗaya daga ciki, sannan ya ƙwato waɗannan dabbobi a hannunsu, shanu 32 da tumaki guda 23. Har ila yau rundunar, a bisa umarni na babban sifetan 'yan sanda da kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Idris Dauda Daban, sun kai hare-hare a inda maɓoyar waɗannan 'yan ta'adda suke a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. An je a wani gari da ake cewa Yelawa da Hakin Biri a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. An kai hari a sansanin 'yan ta'adda, musamman sansanin wani kasurgumin ɓarawon daji wanda ake ce masa na Iraki, inda aka fatattake su suka gudu, suka bar shanu na sata da baburansu waɗanda aka samu guda biyu, kuma jami'anmu sun ƙone a waɗannan maɓoya na ɓarayi wanda yake a cikin daji. Akwai bidiyo da muka ɗauka kuma zan tura muku domin al'umma su ga irin ƙoƙarin da rundunar 'yan sanda take yi na duk da cewa ɓarayin nan suna kawo hari, jami'ai ba su zauna ba, su ma suna iya bakin ƙoƙarinsu na ganin cewa sun yi maganinsu. An ƙone waɗannan dabbobi nasu, sannan an ƙwaci shanu na sata guda 92 kuma da tumaki guda 32. Ina so in yi amfani da wannan dama in yi kira ga al'ummomi na waɗannan wurare waɗanda suka san cewa an kore musu dabbobi da su zo cikin birnin Katsina, wannan wuri inda jami'anmu suke kai waɗannan dabbobi suke ba wa 'yan kwamiti domin mutane su duba su gani ko akwai dabbobinsu. Mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina CP Idrisu Dauda Daban ya yaba da irin ƙoƙari da jarumta na waɗannan 'yan sanda da suke wannan aiki, kuma daga bisani yana kira ga al'umma da al'ummomi na jihar Katsina da su ci gaba da ba da haɗin kai da jami'an tsaro wurin fallasa da tozarta duk wani wanda aka san yana da hannu a cikin wannan balahira ta ta'addanci da take addabar wannan jiha. Sannan runduna ila yau ta yi nasarar kama wani matashi, gashi a nan, Jamilu Sa'idu, ka zo. Jamilu Sa'idu da kuke gani, ɗan shekara 28, yana zaune a wani ƙauye da ake ce masa Jikamshi, Jikamshin amma ta ƙaramar hukumar Rimi, wani ƙauye ne. Kuma an kama shi da laifin bugawa wani bawan Allah waya, Abdulsalam Hassan, ɗan sabon garin Baya Jidda da ke ƙaramar hukumar Bindawa, inda ya nemi ya bashi kuɗin fansa naira 200,000 ko kuma ya sa a zo a yi garkuwa da shi. Ya razana shi sosai matuƙa gaya, wanda ta kai har bawan Allah na ya tura masa da account number inda zai sa kuɗin. Daga bisani jami'anmu suka gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara muka kama shi. Ba musu yake yi ba, zai yi bayani da kansa. Ya sunanka?
Jamilu Sa'idu.
Jamilu?
Sa'idu.
Jamilu Sa'idu.
Eh.
Shekara ka nawa?
28.
A ina kake da zama?
Rimi Jikamshi.
Rimi a Jikamshi.
Eh.
To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, ana zargin ka da yin ƙoƙarin sace wani bawan Allah kai garkuwa da shi domin neman kuɗin fansa. Me za ka ce?
Eh to, ni abin da zan ce na farko dai, na san wannan ƙaddara ce kaina. Na farko kenan. Sabida a rayuwata duniya ban taɓa kasancewa cikin irin wannan halin ba in ba da wannan jarabtar ta same ni ba.
Me kai masa?
Na kamar yadda na gaya ma jami'an tsaro 'yan sanda. Na gaya musu ga halin da ke tattare da ni, kasuwa ce nake yi aka biyo ni.
Me kai? Ba maganar kasuwa ba. Me kai ya aka yi?
Na kirawo shi ne ya bani kuɗi naira dubu ɗari biyu.
Dama ka san shi ne?
Eh, na san shi, muna kasuwar masara da shi.
To.
Na kira shi ne ya bani kuɗi 200,000, to ba a samu 200,000, ya ce 100,000. Wace rana zai turo mai? Ya ce ran Laraba.
Bashi ne kuɗin?
A'a.
Me kai masa, ya ka ce masa?
Ya ce man bashi ne, na ce a'a, na kira ka ne da ne in baka bani wannan 100,000 ba zan ɗauke ka.
Ka yi mai da shi, ka kai shi ina?
A'a, ba mu magana zan kai shi wani wuri ba, na ce dai zan ɗauke shi.
A matsayin me?
A matsayin sata.
Za ka sace shi?
Eh, haka muka yi da shi.
Ba ai bacin wannan ka gaya min cewa akwai wani ma sata da aka yi a wani gari ne?
Sannan na gaya mai cewar wata rana za mu ta Caranci ni da mahaifina, ya taɓa bani labarin cewar an yi ma abokan shi.
Yawwa. A'a, ba haka ka gaya mishi ba, yadda dai ka gaya mishi za ka faɗa.
Na gaya mai cewar an yi wata sata a Bankami. To akwai ni ciki. To amma mi ni na yi dai kawai zan ce, amma mi ina da shaidojin cewar na ba ni ne ba, kawai na gaya mai wannan magana don ya tsorata.
Manta da wannan, abin da ka gaya mishi za ka faɗa mana.
Na gaya mai mu muka yi.
Cewa me?
Na cewar mu muka yi wannan satar Bankami.
A garin ina?
Bankami.
Me aka yi a garin?
An saci kuɗi ne.
Da me da me aka sata?
Kuɗi ne da kayayyaki na sabuli da man shafa.
Sai ka ce masa haka ku kuka yi don ka razana shi?
Eh.
To. To yanzu me za ka ce? Ka san laifin ka kirawo mutum a waya ka ce tura maka kuɗi?
Sabida Allah ban sani ba, saboda ban taɓa riskar kaina cikin wannan matsalar ba.
A'a, baka san cewa yunƙuri ko kuma sata da garkuwa da mutum babban laifi ba ne a dokokin ƙasa?
Eh, na san cewar laifi ne, amma ban san ya ta'azzara haka ba.
Ba a jihar Katsina kake ba?
Na san. A jihar Katsina nake.
Yanzu baka san cewa a jihar Katsina laifin sata da garkuwa da mutane ya zama ruwan dare ba?
Eh, na sani.
To kuma me yasa ka aikata?
Wannan ita ce ƙaddara a kaina kawai.
Ka san cewa a dokar jihar Katsina da mai girma gwamna ya sa hannu cewa duk wanda aka kama da laifi na sata da garkuwa da mutane a ɗaure masa hukuncin kisa ko ɗaurin rai da rai?
To wallahi wannan ban taɓa jin shi ba, amma dai gashi yanzu na ji a bakinka.
Kuma ka je ka aikata? To shikenan, ka je ka zauna. Ta tarwatsa wani gungu na wasu 'yan fashi da makami da suka addabi garin Dutse na ƙaramar hukumar Dutse ta jihar Katsina. Mun yi nasara ranar 7 ga wannan wata, ranar Litinin kenan da ta wuce, ɓarayi su wajen 11 suka shiga garin Dutse, kuma gidan wani bawan Allah wanda ake ce masa Isuhu na gwamna, wanda yake a tashar Ɗan Kawu da ke cikin garin Dutse. Lokacin da suka shiga, sun farma gidansa, kuma Allah ya taimaka aka yi kururuwa, jami'an 'yan sanda da mutanen gari suka haɗa kai suka kai ɗauki. Wannan jarumta da mutanen gari suka yi da 'yan sanda shi ya jawo waɗannan ɓarayi suka rantaya a nakare suka gudu. Kuma wani daga cikin ɓarayin ya yi wani kuskure, kuma ta wannan kuskure da ya yi Allah ya ba mu nasara muka bi. Har Allah ya sa yanzu mun kama guda uku daga cikin waɗannan mutane wajen 11. Kuma zancen da nake muku, in Allah ya yarda da yardarsa, za mu kama duk sauran waɗanda suka aikata wannan fashi da makami. Kuma wannan fashi da makami ba irinsa ba ne aka yi na farko, an shishiga garin Dutse an yi irin waɗannan. Kuma biri ya yi kama da mutum. Waɗannan mutane su suke zuwa suke aikata wannan fashi da makami. Allah ya tona asirinsu kamar yadda za ku ji daga bakinsu. Kai ka taso mana. Ya sunanka?
Sunana Halliru Idris.
Halliru Idris. To me ya faru? An ce ka gayyato ɓarayi har da na cikin daji da 'yan uwanka na cikin gari.
Ai.
Halliru Idris, a ina kake da zama? No, ku bar shi.
Ni a inda nake zama.
Shekara ka nawa?
Shekarar ka nawa?
37.
A ina kake da zama?
Dutsawa Village.
A Dutsawa. Me ya faru?
Abin da ya faru.
Kakkai mana dogon turanci, abin da ya faru za ka gaya mana.
Abin da ya faru, fashi ne muka yi.
Kai da wa da wa?
Da ni da Sule.
Ba kar ka faɗi sauran waɗanda suka gudu, waɗanda suke a nan za ka faɗi.
Da ni da Sule da Jibrin.
Eh, da kuma sauran wajen mutum nawa?
Da sauran wajen mutum tara kenan ko takwas waɗanda suke da saura.
Yawwa. Ya kuka yi kuka yi?
Yanda muka yi abun nan ne muka haɗa, team ne muka haɗa.
Yawwa.
Domin mu ga mun cimma burinmu wanda bai da amfani.
Kai ka ce ka ga shi Isuhu an kawo masa kuɗi a leda.
Tabbas ni na faɗi wannan magana.
Kuma duk kai ka shirya duk yanda za a yi.
Eh, ba ni kaɗai ba.
Eh, amma dai kai ka kai mutane har gidan Isuhu.
Eh, ni na kai su har gidan Isuhu, amma ba ni kaɗai muka zauna muka shirya wannan.
Na san ba kai kaɗai ba ne, amma dai kai ne kanwa uwar gami.
Yauwa. Haka ne.
Kai ka ce ka ga Isuhu, dan lokacin da ka tara su suka ce ina za a je, kai ka ce ai ka san inda za a, domin ka ga wane an kawo masa kuɗi fal a cikin leda. Kuma da ka ɗauke su ka kai su gidan. Ko ƙarya nake yi?
A ba haka ne.
Yawwa.
Haka magana take.
To, da kuka je sai aka yaya?
Da muka je to kahin Fashi muka je masa.
A me kuka je gidaje? A'a, kan me kuka je?
A kan mu samu kuɗi wajen shi.
A'a, a wane abun hawa kuka yi amfani da shi?
Mashin.
Guda nawa?
Guda huɗu.
A ina kuka ajiye mashin?
Can wani ɗan ruƙuƙi kahin ka zo Dutse in ka hito daga Yaman.
Dan daga nan sai kuka taka a ƙafa?
Hanyar Daga nan sai muka taka a ƙafa sai muka isa gidan Isuhu na gwamna. Domin mu je mu yi mai fashi mu samu kuɗi.
To da kuka je sai aka yaya?
Da muka je kuma ni da na nuna masa gidan sai na ce masu to ni dai ba zan tsaya ba domin idan Allah ya kawo tsautsayi ko Allah ya toni asirinmu ya ganni gane ni zai yi, saboda haka ni tafiya zan yi.
Shi wato Isuhu ya san ka?
Isuhu ya san ni, na san shi.
So idan kai aka shiga da kai ya gan ka zai gane ka?
Eh. To shi ne sai na bar su a gurin ne sai na tafi.
To. To, da ka tafi an shiga gida za a ɗebi kuɗi sai aka yaya?
Da na tafi bayan na bar garin kenan daga gabas sai na ji ana kururuwa cikin gari. Tunda ba ni nan lokacin da suka shiga gidan, ni dai na nuna masu kawai ina fita daga garin sai na ji kururuwa, sai na ji an halbe.
Daga nan kowa sai ya gudu.
Yauwa, kowa sai ya gudu. Daga nan ɗaya daga cikinmu waɗanda muke tare da su ɗaya sai ya yadda wayar shi. To kuma wayar tashin lokacin da ya yadda ta ni ne ƙarshen kiran shi a wannan daren. To ta nan aka bi wannan hanyar aka samo ni, ni kuma da aka samo ni sai na samo waɗannan waɗanda muke tare da su, waɗanda muke kusa da su.
To mun gode.